Rikici ya ɓarke a rusa shagon Rahama Sa'idu a Kano. Hasarar 'yan TikTok ta motsa kan Kabir Tupac. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikici fa ya ɓarke, an rusa shagon Rahama Sa'idu a jihar Kano a halin yanzu, inda ta yi faifan bidiyo tana kuka tana neman a kawo mata agaji. Abun da ya fara ne tun bayan wani signboard ɗin da Rahama Sa'idu ta suburbuɗa wanda ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ne saka har ta kai ta kawo ƙungiyar da suke kula da irin waɗannan ababe suka yi ta kanta. A halin yanzu dai an ce ɓoye hukumar Rusau su ne suka ziyarci Rahama Sa'idu, inda suka suburbuɗe mata wannan waje nata da take ji da shi na shagon nata, sakamakon wannan signboard da kuma abubuwan da ta yi su ba bisa ƙa'ida ba. Kun ba ma ita kaɗai ba, an ce hada makwabtanta duka an suburbuɗe su. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin da suka yi trending, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yau da safen da mutane suka zo suka kare min signboard dina ba tare da notice ba. Sun ce an ba da notice, kuma while ba a ba da notice ba. Gashi nan sun kakare min signboard, kuma wallahi sai an biya ni. Ba zan sa kuɗi na in wani signboard ba. Sun ce gwamnati ya turo su, gwamnatin Abba Gida Gida, right? Sun ce gwamnati ne ya wahalar da na yi kafin haɗa wannan shagon. Ya san wahalar da na yi, ya san wahalar da na yi kafin haɗa. Na zo kuma ina magana, ya ce in zo in duk abin da zan yi, an rushe kenan. In zo in duk abin da zan yi. Gwamnatin Kano ɓanna take yi ne? Gwamnatin Kano ɓanna take yi? Kawai ba a san in ka an maka abu kai shikenan kai shiru. An cuce ka, an cuce ka kenan. Ya san wahalar da na sha na da shago na ne. Sun ce sun kawo notice. Okay, wa kuka bai wa notice? Ai ga masu zama shagon nan da makoci na duka. In yaro na yi min ƙarya, ai makoci na ba zai ƙarya ba. Kun kawo notice, ba a san ku ba ne? Wai sun bai wa wani ciyaman. Ina ciyaman din yake? Ciyaman din da suka ba wa notice ɗin nan, don Allah magana su kana Allah mutane, ciyaman suka bai wa notice, waye ciyaman din? Ko yan unguwa sun ce ba su san wannan ciyaman din ba? Ko yan unguwa sun ce ba su san shi ba? Ku ce kun bai wa ciyaman. Mu da muke da shagon, muke da duke mu, mu za ku kawo mu notice, ba ciyaman ba. Sannan notice ya fara daga one month, kun ce kun bai wa ciyaman notice jiya jiya. Jiya jiya suka bai wa ciyaman din notice. Ka ji mun fa wannan abin rashin adalci ba. Na rantse da Allah, idan ba a biya ni ba, ba zan taɓa yafewa ba duniya da lahira. Wallahi tallahi ko wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Baka san yadda business ina, how business ina meant to me ba, da za su zo su yi min irin wannan ɓannan. Suka zo suka ce gwamnati ne ya turo su. Okay, gwamnati ya turo su. Gwamnatin da ya turo su ko ina ne, idan za a tada mutum a wuri, idan za a irin wannan abun, ana ba da notice na one month. Notice starts from one month, abin da na sani kenan, ko 3 months ma wasu suke faɗa. To sun zo sun rushe mana wuri. Ni bayanin da na zo na tarar yau da safen nan, jama'a assalamu alaikum, ko da na zo da safen nan na ina bacci, Ahmad ya kira, Faisal ya kira ni, ya ce min gashi wasu zo suna rusa mana wuri. Me ya dalili? Ku da ke zama shago a kullum, menene dalilin da yasa suka zo suna rusa mana wuri? Wai mun sa signboard ba mu yi mai takardu ba. Okay, sun kawo. Wallahi ban san ana ba da wani abu wai kila za a ba da, tunda ni ma na zo na wannan ginin, na zo na tarar da shi ne. Shago farantin din shi nake yi. Wannan ginin na zo na tarar da shi ne, ni kuma na ɗora signboard ina akai. Kuma na akwai wanda suke layin shago na inda suka yi haka nan, duk su ɗaɗɗaura signboard ɗin su. So ni ban san ana biyan wani abu a ɗaura signboard ba. Sai na ce menene dalilin da yasa suka ce suka yi mana haka? Wai mun ɗora signboard ba mu yi mai takardu ba. Na ce to sun ba ku notice ne? Sai ya ce min a'a, ba su kawo notice ba. Na yi driving na je shago, ina zuwa na cin masu yi min ɓanna a lot. Sun duk sun watsa min, sun cire min rufa. Sun san ko nawa na biya na yi wannan abun? Sun san wahalan da na yi wannan abun saboda Allah da Annabi? Sannan a ce wai kai baka da daman ka yi magana, kai ba za ka baka da yancin kanka kenan. Sun zo sun cire min signboard ɗina, ba ma cirewa, inda cirewa suka yi, karya min shi suka yi, suka faffasa min shi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine hasarar 'yan TikTok ta motsa kan Kabir Tupac. A halin yanzu dai 'yan TikTok an ga maganganunsu da dama da suka yi ta maganganu kaɗan daban-daban kan Kabir Tupac. To amma sai dai a halin yanzu duk an tara maganganunsu, an yi ittifaƙin cewa hassada suke yi masa. Wannan hasadar suke wa Kabir Tupac shine saboda ya tafi international level, wanda ba taɓa samun wani ɗan arewa da ya trending ɗin da ya yi ba. Duk wanda suka zama celebrity a yanzu sai dai su yi a hankali a hankali, amma shi fa Kabir Tupac dare ɗaya Allah ya yi bature. Wanda hakan ne fa ya saka Aminu J Town, G Fresh Kano State Material da kuma Rashida Mai Sa'a suka gudanar da gagarumin live video inda suka dinga magana akan yaron.
Wanda hakan ne bai sa mutane suka ce to lallai wannan abin ya shiga mahasada, domin maganganun da suka faɗa bai mu jama'a daɗi ba. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ya ci gaba da zuba wa kanshi gawayi da wannan yana burge mutane ba.
Jeta A Jeta, kaka bari na manta maganar da nake so, ina son damar magana akan yaron nan.
Ni wannan ita ce shawari na. To Hajjaji.
Barkan ku da yarana, ya gajiya, ya gida?
Lafiya Hajjaji, zan iya magana?
A Daddashe.
Ina da maganar minti 1 kan ki yi magana.
To yi magana, ina jin ka.
Jiya na haɗu da mai gidanki a Abuja a New York, mun yi magana akan ki, na ce ya bada haƙuri, ni tsohon mai laifi ne, kuma ya ce zai faɗa, ala sa sako na ya zo. Ina dai bada haƙuri, an ɗan samu matsala a baya, amma da Allah a yi haƙuri, mun bada haƙuri a nan ma, a yi haƙuri da Allah.
Wallahi ba komai, ai ni abin da kake yi na taimakon al'umma daga wannan ma ni na yafe maka. Ai ni ina son ga mutum yana aikin Allah.
Ina godiya, Hajjaji. Ina godiya Hajjaji.
Ba matsala.
Ni ma ya haƙuri a tara shi da.
Kai mai kai Kai mai kai min ji fresh, ni ga ya hauce ba na ciki. Ku tsaya ne magana da take important.
Soki burutu.
Kana ji? Kana ji na wannan Jeta, yaron nan naga jiya na da daga Saudiya, shekaran jiya na da daga Saudiya, jiya ina ta bacci. Yanzu ma dai daga bacci na tashi gaskiya. Na ga abin da faɗa, ni kaina da na ji ya biya mai umara, na kirawo shi ban samu ya shi ba, sai na kirawo na Zakiya, suna dawowa daga Kaduna, sai ya ce min ƙarfe 3 na dare suka dawo. So that ina son zan mishi magana akan yaron. Yaron nan da a biya mishi maka, gwara a nemi makaranta mai kyau. Miliyan 5 ɗin nan da za a kashe kuɗin tafiya maka, zai ma tafi har miliyan 7. Abubuwan da zai yi da su hotel da liability da waye waye, ka gane, a biya wa yaron nan makaranta, an taimaki rayuwar shi. Saboda wannan abun kamar yadda Jetown ya faɗa kenan, kaga wannan trending ɗin da ake gani, wallahi ba wani abu bane ba. Yan arewa har yanzu ba mu san kanmu ba. Wai ka zo ka yi abu kai ta trending, a rinka magana ka nya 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 nya, baka da ko sisi, baka ajiye wani abu ba. Shi yan TikTok suke so. Amma yaron nan idan aka ɗauke shi aka sa shi a makarantar boko, aka sa shi a islamiyya, ba ƙaramin taimakon shi aka yi ba. Kuma na yi imani da Allah, Gwanki idan na kirawo shi, tunda Gwanki ni dan gidana ne gaskiya sosai, 100% ƙanina ne Gwanki. Zan samu Gwanki yau ɗin nan zamu yi magana da shi akan issue ɗin alkhairin da yace zai kai ma yaron nan maka. Ya kyauta, saboda yaron idan ka kai shi maka, me zai je iya a Saudiya? Ba abin da zai je iya a Saudiya. Amma idan ka ɗauke shi ka sa shi a makarantar Islamiyya, ka sa shi a boko, ka ɗauki naira miliyan 5, ka duba ka gani shekara nawa zai yi, at least a ce dai a yi ɗan wannan ɗin shi ma, a yi jumping ɗinsa daga aji 2 zuwa aji 6. Kaga an rage shekara 2, abin da zai samu ya ƙoƙarin ya sami abin da zai yaga. Idan aka kula da shi, yana ɗan lesson, yana zuwa makaranta, aka ɗan rinka bashi abin da zai ci kuma da abin da zai kwantar mai da hankali, ina ga za ka yi guiding ɗin yaron nan ka samu lada sosai. Wannan magana zan yi wa Gwanki, za a yi ta. Kuma duk mutanen da suke son su taimaki yaron, dan naji an ce ma zai je Ghana. Akwai wanda ya min magana ɗan Ghana ne yake ce min wai za a gayyaci yaron Ghana, za a je a yi mishi alkhairi, za a bashi kuɗi, za a yi waye. To yaron nan ba abin da yake buƙata, saboda shekarunsa ba su kai yayi wannan abin ba yanzu, ba ilimin, ba karatu, sai a manta da karatu.
An kada sai kin ganshi ma yaro ne ƙarami, wallahi yaro ne ƙarami.
Waye ya gaya muku mutum ya bidiyo ya tafi viral? Ka gane? Shi ne ya sa mutum zai zama, zai sa ya zama mutum ya zama celebrity. Ɗaya kenan. Ba kai bidiyo ka tafi viral ne zai sa ka zama celebrity ba.
Me zai sa ka zama celebrity?
Although abin da ma ya dan taimaki yaron shine yawan bidiyon da ake ana yawan maganan, ka gane?
Suna tattauna, shi yasa so nake ku gama sai mu gaisa.
Amma ba wai yin bidiyo ya tafi viral ba shi yake. Akwai wanda sun yi, akwai wanda sun sha zuwa social media, ka gane, a kwana 3, kwana 2 su samu followers 100,000, 200,000, ka gane? Amma yanzu sun buga layar bata, ka gane? Ba wanda ya san ma yanda suke.
Gaskiya ne.
Ka gane? So kawai maganan wai kai da ka zo ka ce ko za ka bashi abu, ka yi ne kai ma don tallan maganin ka hayya hayya. Gwanki.
Ai da ya zo da ya riƙe man fawa sai ya tallata mishi.
Ya mana gaji. Gwanki,
Da ya zo da sai ya riƙe man fawa sai ya tallata mishi.
Gwanki da ya ɗauke ya ce wai zai masa wannan.
Ai da sai riƙe. Kuma za ni talla ina da kaji press, kai yanzu talla nake so ba kiran ka zan ka zo ka mun talla ba. Eh. Mutum nawa nake da su a social media da suke mun talla? Kowa ya sani kai ambassador na ne a kamfani na kake. Duk abin da kake tun da kake ma a rayuwa, akwai kamfanin da ka fara wa talla sama da kamfani na? Dan renin hankali. Kenan yan uwansa da manajan nasa muka tattauna da su.
Yawwa, idan mutum bai da ilimin aikin umara, idan ya je umaran takan zama yawon buɗe ido. Ka fahimta ko?
So kar umaran ya zama yawon buɗe ido, ya kamata ya zama ya amfane shi. Wannan abin da za a ma yaron nan, ku saka shi a makaranta, ku biya mai kuɗin da zai karatu har ya gama, har university. Ko da zuwa gaba baya trending, wannan kuɗin da kuka biya shi zai amfane shi ya ci gaba da karatu. Zuwa gaba zai amfani duniyan shi da lahiran shi, sannan kuma zai amfani 'yan uwansa, kuma zai amfani al'umma.
Wannan shine zancen gaskiya. Ni ma abin da na gaya musu kenan jiya. To ka san kuma kai yana da to defense. To kaga shi mutumin kamar talla kamfanin sai yake. To kaga ana so a ce dan a gane yana so customer su gane cewa yana iya kai mutum cikin lallami da lumana zuwa ƙasa mai tsarki. To su ina ga dalilin haka yasa ya biya mai, saboda ya ga yana trend ni a yadda na kalla abun.
Eh, haka ne, amma kuma to oga, tun da dai ku kuna kusa da su, a dai ba da shawari, idan sun ji zai yi amfani. Yawwa, saboda wannan yaron yanzu bai da ilimin aikin umara. Da ka biya ma wannan yaron umara ko ba da ka biya mai ya tafi Dubai ko London, saboda bai da ilimin abin, yawon buɗe ido duka zai je.
Ilimi yake buƙata yaron nan yayi ilimi yake.
Karatu yaron nan yake buƙata, a biya mai kuɗin makaranta daga secondary school zuwa jami'a zuwa university, a je a biya. Ana yi, zaka iya zuwa ka biya ma mutum.